Babba, amma fa an doki hancin mutane da yawa, mutane da yawa ba za su ci ribar su ba, sun yi asara. As-sihha wal farag, aka ce lafiya da kuma dama. Ka samu lafiyar kalau garas, kai aiki kaƙi, sannan kuma ga dama ka samu kuma ba kai ba, ka ƙi. Wannan nadaman babu abun nan. Har sura ke akwai, Suratul Taghabun. Ko ba wani abu ba ne ya kawo haka, abun nan ne. Kai ka ce mutum ne ya bari yana riƙe da zinariya, zai kai wurin da za a saida ta ya samu kuɗin da babu tunani, ya bari aka ƙwace zinariyan nan aka bashi kashin jaki ko aka bashi gawayi. Zinariya dunkule dunkule mutum an bashi ita, sai ya bari aka anshe zinariyan nan. Ga kasuwar da ake zuwa a sai da su a ci riba, shi ya bari aka yi mai wayo aka anshe aka bashi kashin jaki ko aka bashi gawayi. Duk wanda ya bari shekarun shi suka tafi haka zai gani, wata rana sai yayi nadama, sai yayi kuka. Wancan cewa laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Ina ma da ƙuruciya za ta dawo wata rana saboda in ba ta labarin abin da na gane bayan tsufa ya zo. Idan tsufa ya zo, tsufa mugun ciwo ne. Saboda haka mutum kafin wannan lokacin ya kamata ya gyara duk matsayin kuma mutum. Saboda haka shi yasa aka sa Fir'auna, aka nuna mana misali, aka nuna mana mulkin da ya yi, aka nuna mana irin matsayin da ya yi da yadda ya wahaltar da bayin Allah gaba ɗaya. Allah kuma ya ƙyale shi sai da ya kai lokacin da aka ɗeban mai. Amma yau ina yake? Qad mata wa fata, ya mutu ya ƙare, kuma aka bar shi ya zama izatan wa ibra. Yana nan, ka zo ka gan shi yanzu. Inda Allah ya sa mutum yana da wadata ya tafi Misira, ya je National Museum ɗinsu ko wannan wurin da suke ce ma Al-Ahram, za ka gan shi yana nan kwance. Kuma yanzu saboda wannan ci gaban da aka samu na duniya, ko baka je ma ba yana nan cikin bututu ba. Ka shiga Google ka sa Fir'auna ka gani, za ka ga an nuno ma shi yana kwance cikin wannan abu nan, yana nan kwance, yana nan an ɗau hoton shi an sa a cikin wurin. Har ma wasu sai da suka zo suka kawo aka haɗa, gashi ana gani, ga ayoyi irin wanda za mu gani. In za a ji wa'azi to ku kalli dai Fir'auna, gashi nan yau kwance, wanda ya ce ana rabbukum al'ala, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Duk ya faɗi waɗannan kalmomi. At-tugha, wanda yake shi ne mafi taurin kai, ga yadda aka yi na aka halaka shi da shi da mutanen sina, abin da za mu gani. Wa ba da ta'dibu tughat, daga yanzu sai aka fara ladabtar da waɗannan 'yan tawaye masu taurin kai, tunda an yi masu nasiha, an karantar da su, an masu bayani, duk abubuwan da za a yi sun gani, ga alamomi nan, amma ba su ji ba. Ku duba ko maganan karatun jiya, matar shi ce fa wannan wadda ya zauna da ita, ya san halinta, ya san abun nan, ga amana, ga wafa na zamantakewa aure, amma saboda addini ya sa aka yi mata irin wannan wulakanci wanda muka gani jiya. Mace a buɗe ƙafafunta, a buɗe hannuwanta, a sa turaku, a ɗaura ƙafa ɗaya a can, ƙafa ɗaya a can, a bubbuɗe ta, a ɗaura hannuwanta a can, a ɗaura hannuwanta a can, kuma matar da mutum ya taɓa zama da ita a matsayin aure, saboda ta ce la ilaha illallah. To wannan adawa ta addini ita ce adawa sa aka ce akbaru aduwun, ashaddu adawa, mafi tsananin gabar da tafi kowace gaba tsanani, man adaka fiddini. Duk mutumin da ke gaba da kai saboda addini, ba za ku taɓa sasanta ba kai da shi har abada. Kun ga da yadda ya ma matar shi, ga kuma yadda ya ma ɗiyar shi ma shi ku duba da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya ya zuba su cikin man gyaɗa aka soya, gaban shi yana zaune yana kallo. Saboda ka gane cewa babu maganan wani hawada in dai magana addini ne, babu ɗaga ƙafa. Su haka suka ɗauka, mu ne watakila in ba mu gane ba, amma mahalicci mu ya gaya mana mu da su ba zai abadan, in dai mun riƙe addinin nan ba mu ba su har abada, ba za su so mu ba, babu ɗaga ƙafa. Ku kalli abin da ya faru. Saboda haka yanzu an kai ƙarshe, ba abin da ya kamata banda a ladabtar da su. Ga matar shi an mata wannan wulakancin, ta zo ita ya ga ana yi mata azaba fa, tana kallo, tana dariya, tana abin nan, amma cewa ya ma mahaukaciya ce ko haka muka karanta jiya. Da ya ga ta yi dariya ya ce lallai matan na mahaukaciya ce, wato wannan azaban da ake mata, ana yi mata wannan azaban ma tana dariya, lallai mahaukaciya ce.
To haka har gobe kuma ake, duk wanda ke da addini, ko dai a kai ka matsayin ƙarshe a matsayin mahaukaci, ko a ɗauke ka matsayi na kusa-kusa a ce ma wawa. Haka kake a gidanku, haka kake cikin abokanka, haka kake a cikin al'ummar da kake cikinsu. In dai ka riƙe addini da kyau, to a matsayin wawa kake. Ko ka yadda ko kada ka yadda, sai dai ka zaɓa. Ko kai addinin ka yi shi saboda Allah har ka mutu ai ta ce ma waɗannan kalmomin ka haƙura da su, ko kuma su dame ka kalmomin kai kuma ka bari. Shine kawai. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Qala ta'ala walaqad akhadna, shine walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina bis-sinin wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun ko yadhkurun, yadhakkarun ko. Aka ce an yi ma waɗannan, an kama mutanen Fir'auna bisini, da fari, wahala ta yunwa da rashin abinci, za ku gansu gashi nan zai masu sharhi. Wa naqsin min al-amwali, sannan kuma ga raguwar dukiya, komi aka samu aka yi ta asara. La'allahum yadhakkarun, ko za su wasu su tunani su gane cewa abun nan fa sun taɓa Allah kuma sun taɓa annabawan Allah. An masu wannan dan ya zama masu wa'azi, ya zama masu gargaɗi. Suratul A'raf aya ta 13. Wasinin ɗin nan shine hiya shiddatul ju', shine tsananin yunwa. Aka turo masu wata irin yunwa wadda aka yi ta masifa. Wannan ƙasan ba an taɓa yin yunwa ba mai wahala, wanda suka girme mu sun santa, an yi ta wata yunwa mai tsanani. Ya ma ake ce mata? Kun mance? Na? Ƙaƙudu ba? Yawwa, ka ji sunanta na ɗaya, ba a ƙara yin wata ba? Na? Ya Buhari? A kai, wannan ƙarya ne ma wani ya Buhari, wannan ƙarya kawai, gazul fikiri ne kawai ku kai. Ya Buhari, waye ya faɗi ya Buhari? Ina yake? Gaya mana mu tambaye, ma tambaya. Na? Ka ɓace ne? Da na tambaye ka yi mu ji wadda kai ka ji a yan Buhari. Mu ga kayi kwana 3 baka ci abinci ba? Ko ka koma kana yawo da tsumma? Duk wannan abin da kuke faɗi ƙarya ne, wasu ne suke gaya maku abin da ba ku sani ba kuke amfani a kan shi. Kuma ya Buhari wannan ma ai wannan mummunan magana ce ma kai kai. Da na yi ma tambaya ka fito. Ba mu godiya Allah ne kawai wannan ita wannan duk wanda ka gani nan masifan mu muka jawo ta, ba wani abun nan bace. Kuma wannan suna ne ake ce mata. Ko da yake na san in na tsawaita magana nan sai wasu su ce a ni ban ji ba ne, kai ka ji. To kai din ma da za a tambaye ka yadda ka jin, ba ka kwatanta ta da waccan da aka fara faɗi ta kwakuduban da aka yi magana. Sai ta gaske. Wanda aka kai ga mutane dussa ma ba sa gani. Ganyen da duk sun cinye ganye, tafasa an cinye ta, duk ganyen da ka sani ya ƙare. Sannan kuma dussa kafin ma ka ga dussa ma sai ka yi aiki, kuma in an ganta a wawashe ta a cinye. Garin rogo daga birni ake zuwa da shi, wanda ya zo da shi shine ɗan gidan sarki. Wannan garin da ka sani na kwaki. Ta zo nan ka haɗa shi da kai. Kai ɗan siyasa ne yana ji kawai ɗan wata fati ne can, kwando ne wannan, kwando na faɗa da tsintsiya ne. Eh, wannan wando. Na? Lema. A ai ni ba na faɗin sunansu, juyawa nake yi. Ba ka san wannan ba? Ce wannan ya fito ya ce sai kwando, wannan ya ce sai buta. Eh. To, ni ma da sunan fati na, wannan kwando, wannan buta. To wannan ya zo ya ce sai kwando, wannan ya ce sai buta, daga nan sai faɗa. Ranar nan malama ta ce wanda ya ce ba sai buta ya fi amfani, don buta ko alwala a yi. Kwando. Mu riƙa gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, mun sa akwai jarabawa, amma wannan jarabawa ka haɗa ta da waccan wanda suka san kwakudu bai faɗi ba, suka ji kaji masifar da suka sha a wancan lokacin, baka ba iya kwatanta ta da an taɓa yin wata, kai dai a iya saninka kamar wancan. Na taɓa gani wani mutum shi ba kawai yana da mutunci, amma sai na gane ma bai san abin da yake ba. Kawai fa buɗe abin nan ɗin shi yayi, kawai wai zai fito da kuɗi, sai ya buɗe wallet ɗin shi, sai ga kuɗin da ke ciki ba yawa. Sai ya ce wai, kuma ga shi da hurhura, wai da ya buɗe wallet ɗin shi ga ba cike take da kuɗi ba, sai ya ce kai, shi dai wannan abu tun da yake bai taɓa ganin lokaci irin wannan ba. Na ce ba gaskiya ba ne. Ya ce ya ka za ka ce ba gaskiya nake ba? Na ce wallahi ba gaskiya kake ba, ba gaskiya kake ba. Na ce yanzu nan Menene yasa ka ce haka nan? Ya ce wai yanzu ya buɗe wallet ɗin shi ga ya ce wai bata cika da kuɗi ba. Da ce yanzu kai tsakaninka da Allah ba a yi lokacin da baka ma da wallet ɗin ba a shekarunka? Ni kaina na san sadda mutum zai iya yin kwana 7 bai da kokwabo. To kai ka ce baka wuto wancan lokacin ba, yanzu dan ka buɗo wallet, kuma gidan shi fa nan yake da gida fa wajen Lugard Hall. Sannan ya ce wai bai taba ganin wahala irin wannan ba har ya zo ya samu kuɗi ya gina gida wajen Lugard Hall. To wace wahala ya samu wanda zai zo ya ce yanzu har an wuce irin wancan, ya ga masifar da bai taba ganin irin ta ba, a yanzu yana cikin wannan nema? Rashin godiya shine babban masifan mu ta farko. Ba a ce kada mu nemi ƙari ba wurin Allah, amma mu gode ma wanda aka yi mana mana. In mun ga an mana alkhairi, an mana abin gode akan wannan, sannan kuma sai mu ce to a ƙaro. Ha addu'a aka yi mana abun nan ba cewa Allahumma menene, Allahumma la tuharrimna, Allahumma akrimna. Wannan ya masu farkon addu'a kai ku tuna man. Ah, to shikenan. Amma ciki gashi har da wa akrimna wala tuhinna, Allahumma zidna nike so in ce, Allahumma zidna wala tanqusna. Zidna, in ka ce zidna ba ya nuna ka samu ba kenan? To zidna wala tanqusna. Sannan bayan haka nan wa akrimna wala tuhinna, wa atina wala tuharrimna. To kaga ka gode, ka ji an yi. Wa athirna wala tu'thir alaina. Duk wannan in kana yin wannan addu'a wadih basit jiddan, tana da kyau kai. Amma ka nuna ba a yi ma ba, ka ce zidna, karo ni'ima an mana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. An mana da yawa, amma ba laifi mu gode ko sai mu nemi ƙari. Ina ne? To ba wannan dai. Saboda haka su an yi masu wannan aljo. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai fil hadith as-sahih, ya zo cikin hadisi ingantacce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yasta'idhu billahi min al-ju'. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari daga yunwa, yana neman tsari. Wannan yunwa musiba ce. Ya ce wa a'udhu bika min al-ju'i fa bi'sa ad-daji'. Dajij ko suna ku ya ce dajij din ne, amma wancan wani wurin daji' ne, ainin ne a wurin, amma dai zai iya yiwa haka. Ya ce wato ina neman ka tsare ni daga yunwa. Ya ce wannan yunwa fa bisa daji', in an ce daji' abokin kwanciya, daji wanda zai hura mutum wuta, ya liƙe ma, ya azazzabe ka, yana tare da kai, kai ta shan fama da shi, kuma ba abin ka ya kice shi ka yar ba. Ya fito ko? Wanda zai liƙe mutum. Wa naqsin min thamarati, wannan kuma shi da aka ce naqsin min thamarati, ay muhiqatil barakatu, shine aka ɗebe albarka a cikin 'ya'yan itacen su, kamar irin yanzu ka gansu ga sunan sun yi, sai sun kai kusan nuna su faɗo kawai. Mangwaro yayi 'ya'ya kwantsam, wata rana ya ka zo ka waye gari tsuntsaye da jemage duk sun barto gaba ɗaya, ba man da mutane za su yi amfani da shi, ko ai iska ya karkaɗa shi gaba ɗaya, duk 'ya'yan su zazzabge ƙasa kawai, sai dai ka zo ka gan shi a ƙasa kawai, bai isa ci ba shi, kuma gashi nan ya ma ɓata wuri, sai dai ka nemi yadda za a yi ka share shi ma kawai, ya zama masifa. Ko kuma su riƙa ɗigo da wani baƙin ruwa, ruwan nan in ya ɗigo ma a jiki ma bai fita, in ya ɗigo ma a mota, duk abin da ya ɓata ko ina, duk inda ya taɓa ya zama matsala. Saboda me? Saboda kawai mutane sun saki abin da aka ce. Saboda haka sai a ɗan ja masu nan gani, a ɗebe albarka. Wa tamarradatil ashjaru ala ita'i thimar, itatuwa gaba ɗaya suka koma suka gangare, ba wanda zai ba da 'ya'yan itace, ko an yi masu ban ruwa, dabino ko menene sai su yi. Qala Ka'ab, Ka'ab yake cewa kanatin nakhla la tahmilu illa thamaratan wahidatan. Dabino gaba ɗaya idan aka zo aka ga dabino, da dabino da aka san shi zai yi cincirundo nan, ya cincirundo nan, sai aka koma kawai sai dai a ga dabino gaba ɗaya ƙwaya ɗaya, kuma ɗa ɗaya yi. To ɗa ɗaya za a yi da ɗa ɗaya a dabino? Sai kawai sai ya ɗauki ‘ya'ya ɗaya, babu wani abu, dunshe dunshen nan da yake yi a yanke wani, sai ya koma guda ɗaya tilo, guda ɗaya. Kamar mangwaro yanzu, a ce maka mangwaro ƙato, an zo an ga mangwaron nan kawai sai ‘ya'ya guda biyu ko 10 aka gani wurin nan, wa ya samu, wa ya bar wani? Qultu fa jama'a Allahu alaihim bala'aini, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya haɗa masu bala'i guda biyu a wannan lokacin. Nan take aka sa bala'i guda biyu: shiddatul ju'i, Ma qillatir rizqi, ga tsananin jin yunwa da an ci da an ji yunwa kuma ba a wadataccen abu. Ga mutum ya ci ba ƙoshi, kuma da an jima kaɗan, ko yanzu wace iri ake irin wannan ma da ita ka faɗi da abun nan. Yanzu za ka ga mutum an taro abinci, kai ce fa ne ka kai malamin ka zo yadda ka san gara, haka za ka ga abun nan kawai nan da nan ya ƙare. Kai ɗin ma kana ci yanzu, ka ci, ka ci, ka ci, ka ga abincin da za ka sa gaba ka cinye shi. Inda da ne sai dai ka ci rabi, amma yanzu ka taru ka cinye shi, kana ta ci baka jin ƙoshi, kana ta ci baka jin ƙoshi, ka kwashe male-mali. Amma kuma in an jima kafin ka ce kawai ka ga ka fara ganin wani hadari hadari. Ce menene? A ce ka ce yunwa kake ji. Waɗannan matasan yanzu wani ya zauna gaban mai shayi ya fara cin biredi, wani aka ballo mai biredi ne yana tashi sai ce rabi. Kundume mai biredin nan fa, wallahi wani matashin da ya zauna nan ya ce biredi fa sai ce rabi. Wani ma yana da wadata sai ce miƙo mana gudan gaba ɗaya, shi da abokin shi su ta gatsa, su ta gatsa, su ta gutsura, ya sun cinye shi. Ga kwai guda uku uku, ga indomi guda biyu biyu ko uku uku, ga duk sai sun cinye shi. Kuma an jima 12 na yi aka fara za zai ga wannan shi ya dawo rabin duwawu. Kawai sai ce ma abokin, ni fa ina ganin zan ƙara zagaya wajen hajiya can wajen. Kai ba ɗazu muka ci abinci ba? Ya ce to ai na ji yanzu kamar ma an sace ne. Ya ce ni ma fa kamar haka ne fa, fitsarin maza gasa mu je. Shi ma sai ya bi shi kawai. Je su ƙara zuba abincin nan, su ci shinkafa, su cika da ganye da wane ne da kwalban lemu da waye da waye. Yana tashi daga nan an jima ya koma shago, mai hura ta zo zai ce a damu, a damo ya shanye wannan. In an jima bayan la'asar wani mai ɗan shayi shayi ba madara ya zo ya ce a haɗo har da balangu ya cinye. In ka ga a ranar abin da zai kashe sai ka sha mamaki. Wani ma bai samu wannan kuɗin ba ranar, na da ne yake ci. To ba masifa ba ce ya zama buƙata ka tafi samun ka? Jarabawa ce. Na'am, ban ji ba. Bukatar mutum tafi samun shi ba matsala ba ce? To saboda haka ya ba haka ake ba. Saboda haka haka aka yi masu wannan tsananin yunwa ga kuma ƙarancin arziki. Wa fi ba'dil athar, ku ji wannan hadisin yana da gayatu ahammiya. Ya zo daga cikin wasu hadisai, inna Allaha idza ghadiba ala qaumin, Allah tabaraka wa ta'ala idan yayi fushi akan wasu mutane, kuma wannan ba can bai tsaya fa, wannan ana ba da labari ne ko yaushe abin haka yake. Duk yayin da Allah ya yi fushi akan wasu al'umma, aka ce nada munadin bainas sama'i wal ard, sai a sanya mai shela mai sanarwa ya sanar tsakanin sama da ƙasa, ya ce ya barakatur tafi'i wa ya ma'idatu tas'i wa ya nafsu la tashba'i. Thumma tataba albalawa. Wannan aka za a ce sai a kira sama, a kira ya kira tsakanin sama da ƙasa, aka ce ya baraka irtafi'i, ya albarka ki ɗauke duk abin da za a samu, albarka fita daga abin nan, ba albarka. Wa ya ma'idatu tas'i, sai a ce ya ciki, uwar ciki, uwar hanji, ke kuma buɗe, arziki kaɗan ba albarka, ke kuma buɗe ki ci da yawa. Wa ya nafsu la tashba'i, ya rai ke kuma kakki ƙoshi. Da aka ran duk abin da aka samu aka ba rai, aka zuba a zuba a zuba, a tambayi mutum yaya, ya ce a ƙaro, bai ƙoshi ba. To ai ya ƙare wannan jiya, ya ce shikenan. Wannan ɗan indomi na yanzu ka saye kwana 3 kwana 4 sai ka ji kawai sun ce ma babu. Duk yaran an buɗe cikin kamar cikin giwa, da sun zo kawai su cinye shi, da an zo kawai an sa da a sa yan kaɗan, yanzu yaro ɗan ƙarami ya cinye guda uku kawai zaman shi, ko kuma ya ci yanzu ya ci in an jima, ko ya ci yanzu in an jima sai ka ji ya ce yunwa nake ji. Inda ba uwar shi bace ma gidan sai ka ce ba ba shi abinci ba, ya ci ya ƙoshi ɗazu sai da ya bar shi, amma yanzu ya dawo ya ce yunwa yake ji kamar bai ci ba. Masifa ce saboda sabo, Allah ya yi fushi. Sau da aka sai mu koma zuwa ga Allah mu tuba. Thumma tataba albala alaihim, daga nan aka ci gaba da biyu biyo, wannan su aka fara masu, aka biyo masifu wani bayan wani kuma. Qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatun mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Haka muka bibiyo Arsalna alaihim tufan, muka yi masu ruwan tufana, aka mamaye garin nan da ruwa ko ta ina, aka yi flood, ko ina ruwa ya shiga cikin gida, mutum yana kan gado ya ji ruwa ya nutse akan ruwa. Aka yi ruwa ya shiga ko ta ina, ba wata makafar da aka tare ruwan nan. Wal jarad, sannan aka turo fari, za mu ga sharhin sunan, aka zubo masu fari, duk abin da mutum ya ajiye sai sun cinye shi, kai har ƙofofin cikin shiga gida ma sai da suka cinye shi, gidajen suka koma ba ƙofa. Ƙofa ta shiga cikin gida inda zaka kulle ƙofa ka rufe, sai su zo su cinye ƙofai, sai wurin ya koma buɗe, ɗaki buɗe, ba komi komi a waje. Wal qummala, aka turo masu da kwarkwata a jikinsu ko ina ta liƙe masu, kai ka ce wannan abin da mutane suke yi ba wanda abin nan mai babba babban karambau ta lillike masu a jiki, kamar yadda karambau ke fitowa ya ma mutane, za ku gan shi a can ƙasa, kamar yadda karambau ke fitowa ya ma mutum fata-fata a jiki ɗin nan, haka kwarkwata ta lillike masu a jiki ko ina, duk inda suka shiga. Mata kwarkwata a kai, kwarkwata a ina, duk inda ka sani wani wuri inda ake magana tsafta, hamata ne, mara ce, ina ne, kwarkwata ce kaca-kaca. Saboda haka aka jarrabe su da wannan kwarkwata ko ta ina. Waddafa da kwaɗi, kwaɗi kuma mutum ya zo da ya aje ruwa, da an aje ruwa da ka buɗe kwaɗo, idan ka zo za ka sa kaya alan guburo, da kai haka ga kwaɗi sun zubo daga ciki. In ka zo cikin aljihunka da ka sa hannu ka ji kwaɗi sun cika cikin aljihun nan, ko ina kwaɗi, duk inda mutum yake da wani abu kwaɗo ne a ciki, ko ina kwaɗi. Su yi fitsari a ina kana gani za ka ga kawai sai buɗe baki ya yi amai ko ya fitsari a ruwanka ko a abin da za ka ci. Gashi nan za ku ga sharhin shi. Waddama, sannan jini kuma shi ma da an ɗora tukunya, an ɗora abinci, an ɗebo ruwa, duk wanda ya ɗebi ruwa da ya rufe shi ya buɗe jini zai gani, jini ko ina. Da ka buɗe ruwa, in an dafa tukunya, in an ruwa in za a dafa, in an sa ruwa a randa, in an ɗiba a buta ko an ɗiba wani abu, da ka zuraro shi za ka yi amfani da shi ya zama jini. Haka aka yi wannan shi ma. Kai ayatun mufassalat, ayoyi aka yi masu wata bayan wata kawai, daga wannan sai wannan. Amma duk da haka fastakbaru, suka yi girman kai, suka ƙi bin annabi Musa dai. Wa kanu qauman mujrimin, kai waɗannan mutane ne watsatsu, ba su da albarka, watsatsun mutane ne, ba su da albarka kwata-kwata. Waccan mai jan abun nan, tun da kika zauna wurin nan dariya kike, ni na rasa abin da aka kika samu. Kataccen wajen ƙarshen bango, wajen kwanan bangon nan, tun da kika zauna nan wurin dariya kike, me kika samu ke ta dariya? Saboda haka waɗannan su ne abin da ake magana nan. Wasu dai kawai su dai su zo su sa caji ne kawai, ba karatu suke zuwa ba, cajin waya suke zuwa. In ba ka ba ana wannan maganan a cewa mutum hashi ya ga abin dariya, tun da kika zauna dariya kike. Saboda haka waɗannan su ne abin da za mu kalla. Musiba ce, mummunan musiba aka yi masu. Mutane ne watsatsu waɗanda ba su da albarka. Amma tufan, shi tufan menene shi? Qala al mufassirun, malaman tafsiri sun ce huwa faidanun Nil, shine ambaliya, Nil ya ambaliya, wannan rafin na Nil ya ambaliya, alladhi aghraqa al-ardh, wanda sai da ya nutsar da ƙasa ma lokacin gaba ɗaya, wa ahlaka zar'a, ya halaka duk wasu shuke-shuke, duk wata shuka da aka yi sai da ruwa ya shanye ta gaba ɗaya, shuka ta koma ƙasa. Wa ma'ahu ma'ul matar fi zulmatin shadidin, kuma tare da shi sai a riƙa saukar da wani ruwa da ake daga sama kuma cikin tsananin duhu, la yarawna fiha shamsan wala qamar, da rana da ayi, da daddare ayi, ba sa ganin rana, ba sa ganin wata kwata-kwata. Haka aka yi ta musu wannan ruwa. Ruwa ya fito ya yi ambaliya, sama ruwa na zubowa, an ɓatar da rana balle a ji ɗumi-ɗumi, in dare an ɓatar da farin wata balle a haske-haske, gaba ɗaya garin ya yi dulum. Duk inda mutum ya tashi sai dai ya tambala cikin ruwa, domin ruwan ya shanye ƙasa gaba ɗaya, ya shanye shuke-shuke gaba ɗaya. Duk inda wata gona take ko wani abu mai abu ya shanye shi. Don haka duk inda mutum zai shiga tambala ruwa zai. Ga ba hasken rana, ga ba hasken farin wata, da daddare da abin nan, ko ina ruwa. Haka aka yi masu wannan. Amma mutanen nan duk ba su ji ba. Waɗannan mutane kangararrun mutane ne bi ma'anil kalima. Shi yasa Banu Isra'il duk zaka ji ana maganar su cikin Qur'ani, ai malam kangararru ne.
Wata rana wani abokina ana muna zuwa tahajjud da shi. Don an je tahajjud shi sai ɗauki baya gane sauran abun nan ɗin, transliteration yake riƙewa da kuma translation. Aka yi sauka ta ɗaya da shi, aka yi sauka ta biyu, yana kallon abun nan ana karanta, yana kallon fassarar da ake. Da aka masallan na wata rana ya fashe da kuka, ya ce wai malam, su Banu Isra'ila nan wai su wani irin mutane ne? Domin ya ga ƙisoshin nan tun daga Bakara aka taho cikin, musamman cikin Araf, aka zo aka yi maganan mutanen nan, aka zo cikin suratu Hud, aka yi Yunus, duk aka yi maganan mutanen nan, duk inda aka yi sai an maganan Banu Isra'ila nan, waɗannan mutane. Ai wasu mutane ne kangararru, ba sa jin magana. Allah ya yi masu faɗa, ya yi masu gargaɗi, an masu jarabawa, an masu ladabtawa, amma su ji abin da aka ce? Kangararrun mutane ne bi ma'anar kalima. Haka mutane ne wanda ba su da albarka, an ɗebe masu albarka ta arziki, an ɗebe masu albarka ta imani. Musiba suka shiga, mummunan masifa. To da haka shi yasa aka ce wannan ba sa ganin wannan. Qila, aka ce an yi masu wannan jarabawa limuddati 8 ayyamin, tsananin kwana 8, 8 ayyam, sai da aka yi masu kwana 8 ana ganin wannan masifa. Kun ji wannan. Wa ammal jarad, amma fara fa, su fari fa nasu, fa huwa afatun ta'kulu zar'a, su ma wata masifa ce da take zuwa ta cinye shuka gaba ɗaya, wal ashjar, da itatuwa, wal abwaba, da ƙofofi ma, ku ji, har ƙofan cikin gida, wal asqufi al manazil, wa asqufil manazil, da rufi na sama, duk gaba ɗayan an yi ɗaki, wannan rufin da aka yi, malam, faran nan he ta zo ta cinye shi har sai ta zabgo shi ya faɗo ƙasa ma gaba ɗaya. Da aka ɗaki ba rufi ba ƙofofi, duk faran nan sai da ta ciccinye su cikin lokaci kaɗan. Kai da ganin wannan fara, fara ce ta ladabtarwa, tunda za a yi kwanaki ne, a kwanaki duk ta fatattaka garin gaba ɗaya. Duk wani mai gini wanda yake da gida da ƙofa da rufi da komi, faran nan da ta gaje-gaje da gidan nan da ƙofofin nan gaba ɗaya, gidaje suka koma buɗe fariga, dole a fita a basu ba kowa ciki, saboda rufi ya faɗo, ƙofa ta ɓalle, wunduna duk ta cinye su, sun zubo kawai gaba ɗaya. Saboda haka gida ya koma buɗe kamar gidan aladu. Haka aka yi masu. Wasiyabi, haka kayan ma mutum, in ka aje kayanka, alan guburo, ka aje kaya ka zo kawai ka garan ta yi gaje-gaje da su, sun zama tsumma, kamar an nike su, kamar an sa masu ruwan batir. Nan ka gare an sa ruwan batir ga kaya, yaya? Duk wanda ka daga ya cizge, duk wanda ka daga ya cizge, kamar ka sa ma takarda ruwan batir. Haka suka yi gaje-gaje da kayan tufafin mutane. Sannan me kuma? Wal amti'a, haka nan kayan amfani na cikin gida, idan ƙwarya ne, masaki ne, kwanoni, inda za a zuba abinci, inda za a zuba wani abu in an gama, shimfiɗa ne, waye waye, duk garan nan sai da ta yi gaje-gaje da su. Aka koma ba wani abu da za ka ɗaga fas ya tsinke. Duk abin da ka ɗauko na shimfiɗa ne, mayafinka da za ka rufa, shimfiɗa da za ka shimfiɗa kai wani abu, garan nan sai da ta yi watsa-watsa da su. Haka aka yi masu, amma ba su ji ba fa. Qultu, sai malam ya ce to mu ma yanzu mu ji. Wa fi asarina alhadith, ya ce a wannan zamanin namu ma, sami'na anin namlil abyad, mun ji akwai wata faran kiyashi ko tururuwa wanda ta fito, alladhi zahara fi ba'dil buldan, wanda ya bayyana a wasu garuruwa. Qila bi annahu kana ya'kulu alhadid, shi wannan farin tururuwan saboda masifan shi ƙarfe yake ci ma, yana cinye ƙarfe ne. Ya ce kuma wannan zamanin ne aka yi shi, wata faran turu ta fito, ita ƙarfe ma take cinyewa, ba ma wai sauran waɗancan kayan ba ma, ƙarfe take ci. Wa kadhalika bacteria, haka nan wannan albacteria shine wannan turanci abun nan ne yan likitoci, bacteria akilatul luhumal bashari, su ma masifa ce wadda aka yi, tana cin jikin ɗan adam, ta dinga ci, bacteria tana cin jikin mutum. Wal AIDS, haka nan masifan AIDS yanzu da aka samu, al-musamma bi ta'un al-asr, wanda ake ce ma annoba wannan zamanin, shi ma ba akwai shi ba. Wa inna ma jaa hadha al-bala, shi ma wannan da wannan ta farkon mai cin ƙarfe, ku ji ba masifa, har ai wani ƙwaro shi ƙarfe ma yake ci saboda bala'i. Sannan ga wannan bacteria mai cin jikin 'yan adam, in ta damƙi mutum wani wurin sai an yanke. Sannan da AIDS wanda yake rugurguza gaba ɗaya ma shi garkuwar ɗan adam ɗin yake rusawa, wanda ake ce ma bita'unil asr, annoban wannan zamanin.
Ya ce dukansu wa inna ma ja'a hadhal bala, duk wannan jarabawan masifan nan ta zo bi sababi zuhuril fawahish, saboda bayyanan banna, alfasha, fajirci, watsatse, watsewa da mutane suka yi, wartikabil munkarat, da aikata miyagun ayyuka waɗanda ba su da kyau. Wala haula wala quwwata illa billah. Ya fito ko? Ammal qummal, wannan qummal fa huwa sigarul jarad, shi ma wasu 'yan ƙanana ne, kaman ƙananan ƙwari ne su ma, amma fari ne, amma su fa na jiki. Kana ya'kulul mahasil wa yadkhulu bayna thawbi rad, yana cin duk abu na jikin mutum, duk wani abu na mutum yana cinye shi, ya cinye nan, ya cinye gaɓoɓi, ya shiga. Wa yadkhulu bayna thawbi rajul, yana shiga tsakanin tufafin mutum, wa badanihi, ai da jikin mutum, fa yamussu damahu, ya tsotse ma mutum jini, ya dinga tsotsar jini, yana tsotsa, shine fa yamussu, ya dinga tsotsar jini a jikin mutum, mutum sai ya zuƙe jini. Ba irin ta wannan zamanin bace, idan ta tsotsi mutum shi da kanshi sai ya ji ba jini jikin shi, yana tashi zai ji zai faɗi, saboda wannan ƙwaruwan ta tsotse mai jini gaba ɗaya. Zuƙar jini take yi kamar ana ɗiba da ledoji na sirinji. Da haka da ta ciji mutum ta tsotsa, da ta ciji mutum dole ya tashi da safe kawai ji zai faɗi gaba ɗaya, ta kwashe jinin. Haka aka yi masu. Qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair ya ce fa akhadhat fi absharihim, ta kama fatan jikinsu, wa ash'arihim, da gashi, ta kama jiki, ta kama fatan jikin mutum, ta lillike mai a jiki, sannan cikin gashi ma ta shiga ko ina, sannan wa ashfari uyunihim, har giran ido ma, gashin idon nan duk sai da ta shiga ciki ko ta ina, har gashin ido bata bari ba yadda ta tare abun nan ba. Sannan bayan haka nan wajawanibihum, da gefen su ko ina, hamata kenan, ta shiga hamata, hamatan mutum tana ciki, ta makalkale cikin hamata, maran mutum kai, wala zima juluduhum ka annahumul jadari, ka annahul jadari, suka lillike ma jikin mutane, kai ka ce wannan abun ne shine bakon dauro ne, shine smallpox da wannan da abun nan ɗinsu, ko kuma wasu suna ce mai varola, varolia, ba wannan variola suke ce mashi. In ka diba cikin kwandon duba littattafai za ka ga abun nan ba, ko ka ce mai smallpox irin wannan abun nan ɗin, ko ka ce mashi variola suka ce mashi da V, variola sunan shi kenan. Wani ya lillike gaɓoɓin mutum, likitoci su sun san wannan. Saboda haka haka yake lillike, ya fito fata-fata a jikin mutum, babu wani wurin da za a iya gani na jikin shi. To haka kwarkwatan nan da ka ga mutum a nesa, kamar dai na san dai an san wannan abin ko wannan, kamar ba yanzu yana zama mutum cin zanzana ba, ya cafka caka jikin mutum. Ba wancan ɗan ƙaramin da yara suke ba, ba measles ba, wannan bakon dauro, a babban shi wannan ɗayan mai fitowa ya ɓalo-ɓalo a jikin mutum, cikin pox, eh shi, eh to shi haka ya fito masu batsa-batsa a jiki, aka yi masu a jiki. Amma da kwaɗi fa, falaqad amara Allah ta'ala Musa, yadda aka yi kwaɗi suka zo, ka wala Allah ka tsare mu. Allah ya umurci annabi Musa ya ce je ka bakin rafi, an yadhhaba ila an-nil wa yashiru bi asahu min an-nil ila qaumi fir'aun. Aka ce annabi Musa ya je bakin teku, ku kalla, haka aka ce ku dago kanku ku gani, cewa aka ya je can wurin, sai ya haka da sandan shi a rafin, ya nuna ma rafin, sai ya ɗauko sandan nan, sai ya ɗago ta kuma ya juya ta ta kalli inda banu Isra'ila suke. Da ya je haka da sandan nan bakin teku, ya ɗauko ta ya juya haka, sai kwaɗin da ke cikin tekun nan gaba ɗaya suka yo fu, suka fito kawai suka shiga gari, suka nufi gidajen mutanen gaba ɗaya. Daga nuna sandan na Allah ce mai nuna sandarka a cikin rafin, kai ka ce da ya nuna sandan ya kira kwaɗin, ina za ku? Ya juya ya nuna banu Isra'ila ya ce nan za su. Daga nan kwaɗin da ke cikin tekun nan gaba ɗaya suka fito suka cikin gari. Ku auna ku gane faɗa da Allah, kai wanda ke faɗa da Allah bai san Allah ba. Wallahi mutum mai kawai ku dubi fa, a je teku aka ce mai je ka teku, nuna ma tekun sandarka, kuma ka ɗauko sandan ka nuna ta cikin banu Isra'il. Yana yin haka nan kwaɗin da ke tekun nan gaba ɗayan su malam suka fito da umarnin Allah suka shiga gari, suka yi gaje-gaje da garin nan. Gashi nan kaka je ka faɗi wani wuri sai ina ka gani. Aka ce falaqad amara Allah ta'ala Musa, Allah ya umarci annabi Musa an yadhhaba ila Nil, ya je wajen wannan rafin Nil ɗin nan, wa yashiru bi asahu, yayi nuni da sandarsa, ay minan Nil, daga Nil ɗin nan ila qaumi fir'auna. Kun gani ko?
Ya nuna, ya nuno. Fa fa'ala Musa, annabi Musa ku ya je aikata wannan abu. Fa kharajatid dafadi' min al-Nil, sai waɗannan kwaɗuna suka fito daga rafin Nil, kal juyushi, kai ka ce wata runduna ce gaba ɗaya, wani bayan wani, wani bayan wani suka fito ratata. Fa mala'at afniyatahum ay wa aniyatahum, ai ta je ko gaba ɗaya duk wata farfajiya ta su inda ka sani kwaɗi ne suka cike wurin. Sannan duk wani wuri da ake zuba wani abu sai da kwaɗo ya shiga ciki. Duk wani abu da ka san za a iya ɗaukan wani abu a sa a ciki, to da ka zo za ka ga ya cika da kwaɗi. In ka aje kofi, ta cika da kwaɗi. In ka aje ƙwarya, ta cika da kwaɗi. In tukunya ce, ta cika da kwaɗi. In kwano ne, ya cika da kwaɗi. Duk wani abu, kwatarniya ce, tanda ce, duk wane ne, ko ta ina kwaɗi sun cika wurin nan. Babu wata magana. Na'am. Na'am? Ali Fir'auna ne. Amma lokacin ai gaba ɗayansu ake haɗawa, sai dai wanda suka yi imani. Wanda suka yi imani su kam su ne. Ok, nan ne kake magana? To ai Banu Isra'ila asalin su ai dukan su garin, dukan su ƴaƴan Banu Isra'ila ne, dukan su in ka haɗa su duka ƴaƴan Yaqub ne. Illa dai yanzu an ware waɗannan Kibɗa, waɗannan Banu Isra'ila na abu, amma dukkan su asalin su tushen su guda. To amma dai in a ware ne, na'am?
Ina tambaya na irin nasa ne, amma wai a cikin Egypt ake yi ko kuma a ainihin
A cikin me?
nan a Afirka ake yi ko a can wani
Wa wanda ba kuke nema ba shi ba ne gaban mu. A ina aka yi wasifa kai kake so? To in an ji kaji a ina?
Kana ba labari an ce ba mu ce a wannan kafin ma a halaka
Kafin mi? Kafin mi kace?
Fir'auna aka yi.
A ka faɗi mun ji, ai ba na ji abin da kake cewa. Ka so wata rana kai ta magana ne, kai ba da Hausa kai ba, kai ba da yaran ku ba.
Ina so in sani kamar yadda tambaya.
Shi ce shi abin da yake so ya ji da ake cewa Banu Isra'il, shi yana ganin ai Banu Isra'il su musulman ne, su wanda suka bi Annabi Musa su ne Banu Isra'il. Nan kuma azaba ta saukan ma Kibɗawa ne. Dukkan su Banu Isra'il ne asali, dukkan su asalin su Banu Isra'il ne. Illa kawai a cikin su akwai waɗanda shi Fir'auna yake gani mutanensa, akwai waɗanda ba mutanensu ba. Wane ne Isra'il din? Ba shine Annabi Yaqub ba? Dukkan su ƴaƴan, duk tushen su guda, asalin su duka ƴaƴan abun nan ne. Illa iyaka waɗanda suka yi imani suka bi Annabi Musa, su wannan daban. Amma in ba haka ba, duk gab asalin su duk tushe guda ne, garin su guda, asalin tushen su guda, uban su guda. Aka tashi kiran su kuma ya Banu Isra'ila duka, hadda musulman da wanda ba musulman ba, duk ce ba su ake Banu Isra'ila. Illa iyaka waɗanda suka yi imani kawai su sun sha, wanda ba su yi imani ba kuma su sha ci gaba da masifa. Eh, to kai me kake so kai kuma Allah guburo?
A'a, na gane duk abin da yake komai na gane.
Na kai ta kai to a Misira ne aka yi abu ko a wani wuri? Ai na ji a Misira ne, Misira ne, baka ji Nil ake magana ba? Shi Nil ne ya zo masu ambaliya. Su kuma waɗannan waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, da lokacin azabar ta zo ta yi azab, duk ana haɗa an sha wannan wahalan, sai dai kawai a lokacin wahalan na faruwa a garin duka masifan, amma sai aka ware masu imani su banda su, waɗanda ba su da imani su kaɗai suke fama da masifan, amma duka garin ake tare. To lokacin da aka zo abu ya kai inda ya kai, sai aka ba Annabi Musa, aka ce ya kwashe waɗanda suka yi imani da shi, ya tafi da su daga wancan wurin, yana wancan wurin da ake ce Masina, ya tafi da su can, ya ƙyale waɗannan kaɗai cikin azaba. Don yanzu azaba ta zo, za a ware su yanzu a halaka su, amma da haɗa ke. To yanzu da aka ce a ware ne, Annabi Musa zai fita da iya nashi wanda suka yi imani, su kuma waɗanda ba su yi imani ba su bi a darkake su, kamar yadda za ku gani yanzu. Har na tuna da wani malami, malam a darkake ko? Da ya fara zuwa nan, amma ina wataƙila ya zo shi ba ya ji an darkake shi, sai ya gudu. Da yana biyo abokin shi, ba abokin kwana biyu ba mu gan shi ba, amma dai shi aboki wataƙila ya yi tafiya ne. Da suna zuwa ga abokinsu da uku can zanne, wataƙila sun yi tafiya ne. Oho, na sun yi tafiya. Shi doctor da ya yi tafiya, amma shi wancan tafiya ya yi daina zuwa. To ya fasa ne, ka ji shi za ka bar mutane shi bayan na sani. Shi ɗayan hadda azumi da shi muka yi ta sallah nan. Na jin shi ya tafiya ne, shi abokin. Idan za su zo su ga inda suke so su je can kawai su yi aiki. A tsaya nan. To saboda haka aka yi maganin su gaba ɗaya, aka yi rugurugu da su, aka abu na ɗinsu. Gashi nan, ina ne?
Cikin abun nan ɗin mutum ya zama walazima juludahum ka'annahu jadari ko sai kwaɗi, kwaɗin ne muke magana. Fa kharajat, suka fito da yawa, suka haɗa duk sasannin wurin, shine afniyata abun nan ba, wannan farfajiyan wurin inda suke zama, wa aniyatahum, da wurin da suke zuba wani abu. Aniya su ne utensils irin na cikin gida, kayayyakin zube-zube. Ya ake ce musu da Hausa ne? Kayan na mazubi guda ɗaya kenan. Na kayan girke-girke, kayan me, kayan amfani na cikin gida duka su haka ake ce basu. Ehe, wasu yare su ce masakai. An ce masakaiya, masakai, duka waɗannan kayan da za a zuba wani abu a ciki ya zama, amma asalin shi daga guda ɗaya ne, masaki. To masakaiya, to duk kayan da ake zuba wani abu a ciki wanda za a ce ga wani abu yana zanne a ɗiba a zuba ciki, sai da kwaɗi suka cika shi. Almuhimmi mutum ya gane, ku ba gane cewa lallai abun nan babba ne. Saboda haka haka aka yi. Fakana ahaduhum, kuji, sai ɗayansu ya kai ga lokacin, sai da ɗayansu ya kai la yakshifu thawban wala ina'an wala ta'aman wala sharaban illa wajada fihi ad-dafada. Yace sai da ɗayansu ya kai ba wanda zai buɗe wani tufafi nashi. Idan ka aje tufafi da ka buɗe shi a linke, sai ga kwaɗi sun cika a linken nan. In ka sa hannu aljihu, ka ji sun cika aljihun. In ka sa a wani wuri, ka ji sun cika shi. In ka zo sa wando, ka ji cikin kafafun wandon su ne suke sun cika kafar wandon. Hannun riga, duk inda ka san akwai wani wuri buɗe, in ka buɗe su ne a ciki. Yadda suka cika ko ina, ba aljihu ba, ba inda ya lankwashe ba, ko ina su ne. Duk inda ka zo za ka ji su, ga su nan ba iyaka. Kun ji yadda abin ya faru. Na'am.
Wayannan mutane duk abin da ake musu nan sun ƙi su koma su yi addini
Ba su bi ba, za ka ji gashi nan kana gani can da aka yi magana, aka ce waɗannan mutanen duk abin da aka yi masu, aka ce an anshe su wannan ko za a yi masu wa'azi, aka ce an aiko masu da atufani wal jarada wal qummala wad dama ayatun mufassal fastakbaru. Duk da haka suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane ne masu laifi, watsatsun mutane. Duk wannan abin da aka yi masu ba su bi ba. Amma a wani wurin ai an gaya mana za su zo, in ɗayan ya zo sai su ce ya Musa du'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangiji, la in kashafta anna al'azab, in ka kauda mana wannan azaban da nu'minan, za mu yi imani da kai. In aka azabar ta tafi, sai su ƙara komawa baya. Ana yi masu ne ai kwana takwas takwas yawanci, sai sun ci azaba ta sati ɗaya su je su roƙa. Sai a kuranye masu abin, ya ce kun yi alkawari za ku bi Allah, za ku bi, kun komo, su ce eh shikenan. Da an kuranye su ce ba za mu bi ba, dan kai mana wannan zihirin ne za ka bari mu, sai a kawo wata sabuwa kuma sai su koma. Kaga yadda annaba ke da haƙuri. In wani ne dama tun ma da suka yi na ɗaya na biyu. Shi yasa malam in aka ce in kana so kai da'awa ko kana so kai ma ka riƙe addinin nan, to lallai ka karanta kissan annabawan nan guda biyar, su ne ulul azmi. Ka karanta tarihi, ka ji kissa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ka dawo ka karanta kissa annabi Musa, ka karanta kissan annabi Ibrahim, ka karanta kissan annabi Isa, ka karanta kissan manzon Allah alaihi salatu wassalam. In ka karanta waɗannan ka ga masifar da suka yi fama da 'yan adam, ba abin da 'yan adam za su yi ma ka gan shi sabo. Duk abin da za a yi ma sai dai ka ce to kaga shi ma annabi da aka yi mai wani ma da ya ji abin ya taba shi, da ya koma ya ba kan shi haƙuri, ba sai ya ta'assi ba, sai ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ji kan annabi Musa, laqad udhiya, an cutar da shi fiye da yadda aka cutar da ni, fa sabara, sai shi ma ya haƙuri. Saboda haka ni ma bari yi haƙuri. To ya ka gani annabi Nuhu bai fara cewa fa, bai fara yi mutanensa wata magana wai ta ɗaga hankali ta nuna ya damu ba, sai da aka yi ƙarni bakwai, shekara 700. Sai da aka yi shekara 700, ya kira su da safe, ya kira su da daddare, ya ware mutum shi kaɗai, ya samai a gida, ya samai wurin sana'a. In ya ga ya zai ji kunya in an mai da rana, ya zo da daddare ba wanda ya sani daga shi sai shi, ya kira shi mai nasiha, ma ba su ji ba. Shekara 700. Nan da ku muka yi cikin Ramadan da kai ɗin ma, ya yi shekara 200 yana ganin su da 50, Ba wani abu. Aka zo ya shekara 100 abun nan ma, ya yi shekara 1000 ba 50 yana jawo hankalinsu kuma. Ya dawo ya ƙara yin shekara 250 a bayansu, bayan halaka kowa. Shekara 1450 ya yi a duniya yana fafata da mutane. Amma kaga da aka zo, shi yasa kuma maganar mu ta ɗazun, amma ka kalli daɗewar da yi. Amma lokacin da ya zo mutuwa, da mala'ikan mutuwa ya zo ya samu, ya ce, ya Nuhu, kai ne wanda ya fi kowa daɗewa cikin annabawa, kuma Allah ya baka matsayi, baka addu'a face Allah ya karɓa, ka samu an baka matsayi a duniyan nan. Ya za ka sifanta mana duniya? Ya take? Ya ce ai duniya ba ta da bambanci da gida mai ƙofa biyu, ka shiga ta wannan kofan, ka bi ta can ka bulle. Ya ce kama haka nake ganin ta, kaman gida ne na shiga mai ƙofa biyu, na bi ta nan na bulle ta wancan ƙofa. Kan mu bari duniyan nan ta ruɗe mu. Ta ruɗi mutane da yawa. Shi yasa su magabata mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam har kiran suke cewa ya duniya ghurri ghairi, ya duniya in zaki ruɗi wani ruɗi wani. Ali bin Abi Talib ta yake walastu bi khabbabin, ni ba wawa ba ne wanda yake za a ruɗe ni da wani. In zaki ruɗi wani ruɗi wani kawai yanzu. Wani wurin ya ce inna duniya qad adbarat, duniya ta riga ta juya baya ta bakku, in ma za ka bi ta ita ta bakka banda kai. Wa innal akhira qad aqbalat, lahira kuma ta kullo ta fuskanto. Yace ku saurara ku ji ya jama'a, duniya wurin aiki ne bila hisabin, babu hisabi a wurin, ku yi aiki tukuru. Lahira kuma wurin hisabi ne ba aiki. Da haka kada kai sakaki ka ce sai an je can kayi, babu aiki a can sai hisabi. Wanda ya ji kuma ya tsira ya fito. Wannan karatu yana da tada hankali matuƙa, da za mu tsaya mu kalle shi mai tunani kuma da ya zama mana ibra, da ya zama mana wa'azi, da kuma ya ƙyale mu mun yi abin da ke gaban mu, mu daina gardandamin banza. Duk inda ka shiga yanzu dai in ka je ka tara mutane, da ka ji mutane sun kai biyar, to gardama suke yi ta abin da ake ciki yanzu siyasa. PDP ta ɓaro aiki, APC ta ɓaro aiki, kai kuma ba. To haka hirar da ake ta yi kenan ko? Ka bi ta cikin mutane ka gani. In kana son dandalin hira ka je secretariat duka, ko na state ko federal, ka je ka ji dandalin masu masana sun taru wurin suna ta gardama. Ko asibitoci wanda ke layi kafin aka likita, mutum ya zo da ciwo ya samu na biyu a wurin. To wanda ya zo asibiti ya ga likita yana zazzaɓi, yanzu kuma yana waje kuma yana rashin lafiyan ruhi. Yanzu jikin shi ya kawo asibiti, amma kuma a asibitin kuma ya samu ciwon rai. Tunda zai je ya shiga gardama, ai ta gardama da shi bai ga likitan ba. Inda likitan zai zo ma ya gan shi, in ya gan shi yana gardama kuma ya shigo ya ce kai ne patient din, sai likitan ya yi mamaki. Ya ce ba kai ne na gani can ana ta gardama da kai ba ɗazu, yanzu kai ne mara lafiya? To ashe lafiyar kalau. Kamar ya ce tashi ka tafi gida. Shi na gardama da shi, ya kawo jikin shi lafiya, neman lafiya wurin likita, amma wurin gardama can kuma ya karanta aya 10 na Ƙur'ani bai yi ba, ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, da abun nan ba. Rashin rabo malam masifa ne, rashin rabon na abun nan ne. Jiya ne ina jin, ko jiya ne ko yau da safe ban iya tuna, wani daga ina jin daga Holland yake, daga Holland ya turo min wasu bidiyo guda biyu. Na ɗaya ya turo man wani liman daga can fa Holland, ya turo man wani liman ya tsaya kan mimbari yana faɗin mahimmancin la ilaha illallah, cewa duk yadda za ka yi wannan kalma ta la ilaha illallah ka lazimce ta ko da yaushe, idan Allah ya taimake ka ta zama ƙarshen magananka ka tsira. Ya ce wannan kalma girmanta ya kai girma, la ilaha illallah. Daga nan kawai sai ya wuce, ya faɗi a kan mimbarin ya mutu. Wannan kuma ya ce mahimmancin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi malami ne na Masjidu Quba, ya ce aka hadda sunan shi, aka kai shi asibiti yana fama da rashin, aka yi mai operation, aka fito da shi daga ɗakin operation ya samu. Can aka zo aka sa shi a kwamfuta, an sa, ya ce yana zaune kwamfutan tana wajen kanshi, shi bai kallon abin da kwamfutan take nuna, amma yana kallon fuskar likitan da ke kallon kwamfutan. Sai ga likitan nan na canza fuska, ran shi yana canzawa. Can ya fita ya ƙara kiran wani likita, Ya ƙara ganin suka ce ka tashi, abu ya hankali ya tashi. Aka ƙara kiran wani, likitoci suka zo suka taru a kan shi, ya ga duk fuskar su ba daɗi. Ya ce, likita, me ke faruwa ne na kuna? Ya ce, a malam, akwai damuwa, mun gama aiki amma mun zo mun ga cikin zuciyarka wani wuri jini ya taru a wurin nan, don haka muke baka haƙuri ka ba da izini za mu ƙara mai da kai cikin operation. Ya ce ba komi, a ji a ƙara yi, a ji a cire jinin nan. Ya ce yana zaune a wurin nan sai wata nas ta shigo cikin nas nas ɗin nan, ta ji abin da ke faruwa. Ya ce in ka ganta ma ba ka ɗaukar ta ma wannan magana za ta fito daga bakinta, kai ba ka ma ɗaukar ta wata cikakken musulma sosai. Ta ji abin da ake faruwa, su likitoci sun je su sa kaya a shirya a kai shi cikin ɗakin tiyata. Ita bata san sunan shi ba, sai ta karanta wannan abin da ta ga sunan shi, bata san shi ne ma limamin masallaci na can ba, ita dai ta ga sunan shi, sai ta kira shi, bata ce ya sheikh ko ya imam ko wani abu ba, sunan shi ta faɗi. Ta ce ya wane, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati mana, yi ma manzon Allah salati. Ya ce kaga dai mu ke ce wa mutane a manzon Allah salati, sai ta tunatar da ni yanzu, ta ce yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai ya yi salatin nan. Can sai likitan na farko ya dawo, ya ƙara kallon abun nan, sai ya ga ba jinin nan. Ah, ya ƙara kiran wasu, ya ce ku zo ku ga abin mamaki. An zo, aka zo aka duba, ina jini? Babu jini. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema tasiri a zuci, ya nema a jiki, a nan jiki tukunna, banda wanda zai ma a lahira. Ku karanta Jala'ul Afham ku gani, har sai da ya kawo fa'idoji. Mu ma nan mun karanta a cikin wancan littafin, illa sannan ba ku nan. In wanda aka yi da su kaɗan ne, sai da aka faɗi fa'ida da muka faɗi littafin can na falalan la ilaha illallah fa'alam ko da aka faɗi wannan, ai da ƙarshe sai da aka zo aka yi maganan falalan yi ma manzo Allah, sai da aka faɗi abu 40 da ake samu ta dalilin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Har a cikin wurin sai da ya ce wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so 20, ai so 10 da safe, ya yi mai so 10 da yamma, ya ce wannan idan ya yi wannan ceton manzon Allah ya tabbata gare shi. Wanda ya mai so 100 a rana, ya ce za a biya mai buƙata, kowace irin buƙata manya-manya guda 100, guda 30 a nan duniya, guda 70 a lahira, don lahira ta fi muhimmanci a kan duniya. 100, buƙata 100 za a biya ma mutum, 70 a lahira, 30 a nan duniya. Idan aka yi mai ya kai so 1000, aka ce duk wanda ya mai salati so 1000 ba zai mutu ba sai an nuna mai inda zai zauna a aljanna, kamar yadda aka nuna ma wannan Asiya. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Kuma gardama nawa muka yi yau? Kana can kana gardaman wanda ba san da kai ba, kana gardaman PDP wane ne an ɗauko an ba wasu sun tafi har Lagos sun ce Tinubu waye ya zo shi ba ana rigima, ya ce wallahi sai an yi tsaye saboda an ga shugaban ƙasa ya rakito waye kai ta har a hanyar masallaci sai ka kwaso za ta gardama. Amma rasa inda shugaban ƙasa ya nufa, ko ya nufi gidan Goodluck ko ya nufi gidan wasu da ɗaya wannan mai mulkata hulai mai bi ma eh kai sunan shi da wuya ban iya ba, eh wasu banjo, to wasu banjo shi ban iya sunan shi ba, ina rana da su to ni kowa ya aike shi, wallahi kowa ya aike shi. To ana ta rigima. To kai ka tsaya kana wannan gardama, su sun san da kai, kuma sadda za a gama a yadda suke son kai baka ma san sadda kai ba. Kai dai kawai da za ka zo ka ce kawai Allah dai ba mu mafita, ka ci gaba da aikin ka daga nan, kai tsayuwa ka ce kai duk wannan gardama Allah dai ba mu mafita, sai kai ka je kai naka aikin da aka saka. A nan fa muka karanta mutum ya zo wucewa a hanya alan guburo, ya ga an yi sabon gida, ya tsaya ya kalli gidan nan ya ce tab, ina ta wucewa ta nan, yaushe aka fara gidan nan har aka gama ban sani ba. Ya taba wani? Sun yi gardama shi da wani? Shi kan shi da ya kalli wannan ya tsaya sai ya ce to amma kuma ina ruwana da kallon gidan nan, har da na tsaya ina kallon shi ina cewa yaushe aka yi shi. Ya ce to wallahi tun da ko ya kalli gidan nan har ya tsaya ya ɓata lokacin shi a kai bai yi abin da ke gaban shi ba, ya sai ya ladabtar da ran nan mai karambani shekara guda tana azumi ba hutu.
Wannan
Gobe ma rai ki ƙara mutane karambani.
nan ka ga wannan in ba don ka yi magana ba za mu tuna wannan.
Hmm?
In ba don ka gaya mana wannan ba, dukkan an samu irin wannan abu ko ma ko tallafi ko wani sai ka yi magana.
To ya shafe ka abin da ko da kai ko ba da kai ba su ba san fa kana nan ba. To saboda haka dai ku ji aka yi masu wannan, aka kawo kwaɗi, kanatid dafaja, ku ji aka kawo kwaɗi, ba tufafi, ba wani masaki, ba abinci ko abin sha, illa wajada fihi dafaja, sai mutum ya samu kwaɗi a ciki, ko ta ina kwaɗi, a zuba abinci. Na san ko mace yanzu a ce matan nan da suke da kai, Allah kyauta, ki je gida ko kwaɗo uku kika gani, ɗaya a kan gado, ɗaya a filo, ɗaya a kofi, ɗaya a firij, ai daga nan sai su yi waje da gudu, har mai gidan har mu ma sai mun rugo da gudu waje. Kwaɗi ko ina, mata ba sa son kwaɗo. Ko a yanzu nan da ɗaya zai yi tsalle nan, jiya sai da na ga wani, na ce ba isawi isawi bana kaga kwaɗo ko kaga wani nan da zai lallaɓo ya shigo nan wurin, in yi wajen matan can gaba ɗaya za ga sun yi waje da gudu. Eh? To ba sa, mata ba sa son su ga kwaɗo. In suka ji shi a ɗaki yanzu ne za ka ji ta fashe da ihu, ta kuma kira ɗan ɗanta ta ce zo ka ɗauke shi, samo samo faka ka ɗauke kwaɗon nan. In ya ɗauka ya mata shi, ta ce zan cici maka fa, in ka saban kwaɗon nan wallahi sai na cici maka. Ya ce to tsaya mana mu gani. Ya ga wallahi na kama ka. Gashi tana ta za ta cici mai shi ko yana ƙara matsa tana yi baya da gudu, tana kai wallahi zan cici maka. Yana to tsaya mu gani ki cici ma baba, tsaya mu gani. Wallahi da gudu kyankyaso ba koransu yake balle kwaɗo. Ina wala kai dai ai ta tafiya. Na da abokan zaman mu ne da tafiya haka, amma ina haka aka sa masu wannan abinci sai kwaɗo duk ko ina kwaɗo. Wakila kanatid dafa, ku ji ma banda nan kwaɗin sun kasance ta taqayya usadidan, idan za su zo sai sun yi wani amai kamar ruwan kurji. A sadid shine ruwan kurji mai haɗe da borde, ban san borden ba ne, ya ake ce mai da Hausa wannan borde menene shi? Kamar wani tufa na zai fito da kamar mugunya, zai mugunya ga ruwa jaja jaja ciki da wannan fari fari ya haɗu ya gyamu sai katab ya wani kauri. To haka yake fito, haka yake zuwa. In ya zo sai ya zuba wa mutane wannan kawai cikin abincin da ya zo sai ya aman wannan ya zubo, ga jini jini haɗe ga ruwa ruwa kamar ruwan kurji maruru. Idan ya yi kurji aka fasa shi, ai kaga zai fito da wata mugunya mugunya mugunya. To irin wannan koko in mutum ya mutu ya yi kwanaki ba zai riƙa zubar da wani ruwa, zai riƙa zuba daga jikin abu na ɗin shi mai wani warin masifa. To haka yake zuwa a farantai, a kwano, suna atbaq a cikin inda suke zuba abinci, wal at'ima, da abin da za su ci kuma amamakum, suna gani zai zo yayi, ba wai yake ba balle a gani ba, gaban su zai zo sai ha sai kwaro masu shi cikin abin suna gani kwadon. In yi wannan kukan maimakon ya tasbihi irin yadda aka sa sai ya tasbihi, a da ya buɗe baki ya ce kwa, sai ya zubo wannan abin. Sai ka gan shi ya zuba cikin abinci ko abin sha. Wani ibn Abbas, ya zo daga Abdullahi dan Abbas, inna dafadi kanat taqdhufu nafsaha fil quduri. Kunji waɗannan kwaɗin sun kasance suke ɗaukar kansu su jefa a cikin tukunyoyi, duka tuka ne sai su jefa ciki. Wa hiya taghuru fit tananir, tana shiga kanta ta yi nutso a cikin tanda. Duk wata tanda in an zo ana so a zuba waina, kafin a zuba kwaɗo ya riga shiga wurin, sai a gasa da shi. Da haka in ya zo kawai sai ya faɗa cikin tanda, wahiya masjura, sai a ƙona tare da su, gasassa ta sai ta faɗa cikin. Ana sa tanda an sa wuta fa a sama, masjura, wuta na ci a ciki, amma ana zuwa za a zuba waina ciki sai a ga ta cika da kwaɗi. Kafin sun riga wainan zuwa. Garin wannan ajin shi kullu suke ce mai ko? Ehe, akwai kullu akwai kulli. Ehe, eh, bambanta wannan inda kullu, a kulli kenan, yawwa shi ne wannan. Ehe, kullu kuma shine kai wannan garin da za a yi waina ko garin da za su dama kunu da abin da ya ce kullu, shi ko kulli kim guda ɗaya, nushi ɗaya. Amma kulli kulli shi daga kulli ne aka kullewa, a kulli ɗaya. To kullu su wanda sai su ce lu maimakon li, ya bambanta. Eh, abin dai sun mutu. To duk wanda aka zo wannan garin yin kunu ko garin wainan da aka dama shi ajin ake ce mai, shine kullun da ake magana. To in an zo wainan kafin a zuba kwado ya riga tandan, ya cika tandan kawai.
Haka aka yi waɗannan gaba ɗaya, aka ga abun nan ba iyaka. Wasarat turqul Madina, sannan garin Madina ma ya zama washawari mal'a bi juthafid dafada. Haka nan cikin gari ko ina ka shiga cike yake da gawan kwaɗi, ko ina raba raba, ba inda zaka sa kafa, ba masaka tsinke face kwaɗi ne a wurin, duka matattu ko ta ina. Wa kadhalika, ai ina ne ma na koma baya ko, wa kadhalika albuyut, haka nan cikin gidaje ba masaka tsinke, ko ina kwaɗi. Amma damu, amma shi ko jini, fa kana ahaduhum yarfa'u al-ina, ɗayansu zai ɗaga ƙwarya zai sha ruwa, liyashraba minhu, dan ya sha ruwa, fa yatahawwalu al-ma ila damin najisin, sai ruwan nan ya juya zuwa jini na najasa, kamar ruwan yanka wanda aka je kwata aka yanka dabba, wannan ya shiga wannan jinin da ya kwararo, to haka ruwan zai koma. Fakanu la yashrabuna ma'an illa wajadu fihi dama, ya zama ba yadda za su sha ruwa, ba wani ruwa da za su sha sai sun samu ya koma jini. Wa min al-gharib, ya ce kai abin da baban abin ban sha'awa wanda zai baka mamaki a wurin, alladhi yadullu ala qudratillahi ta'ala, wanda ke nuna cikakken ikon Allah, shine anna qauma Musa, mutanen annabi Musa, lam yusabu bi ayyi nau'in min hadha bala, su ba a jarrabe su da kowane nau'in bala'in nan ba, gidansu lafiya lau, ba matsala. Dan ka gane abin daga Allah ne, kamar yadda yanzu in Allah ya ga dama sai ya ruwa wata unguwan ba a yi a wata unguwan ba, kuma da abin nan ne kana gani, za gani nan koran nan ana can wajejen unguwan Dosa ruwa ba iya fita, amma na unguwar Sarki ma ruwa nan ana talabta. Yadda na shiga ka ce ya kuka ji ruwa kamar zai cire gida nan, ko mu ɗan kaɗa aka yi jiya ma aka to kaji jiya ma yi. Dan ka nuna abin daga Allah ne, Allah ke yin abin da ya ga dama, fa'alun ne lima yurid, la yus'alu an amrihi wa hum yus'alu. Haka aka yi masu, aka sa masu abubuwa ga sunan, wannan yana nuna cikakken ikon Allah. Wa ma hadha falam yufakkiru yawman fi ittiba'il haqq, amma duk da haka babu wata rana da suka yi tunanin cewa bari su dawo su bi gaskiya. Kaji ko dan Borno? Bal izdadu tughyanan, sai ma suka ƙara ƙetare iyaka. Wa qalu li Musa, suka ce ma annabi Musa, mahma ta'tina bihi min ayatin, duk wani abu da zaka zo mana na waɗannan ayoyi na waɗannan, litasharana, saboda ka sihirce tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu, ai biha, litasharana biha, fama nahanu laka ai bi mu'minin, suka ce ba za mu imani da kai ba. To ƙarshe daga nan sai dai aka nutsar da su algharaqu. Amara Allah ta'ala Musa, Allah tabaraka wa ta'ala daga ne umurci annabi Musa an yajma bani Isra'ila, ya tattaro banu Isra'ila, wa yasira bihim laylan ila ardi Sina, ya tafi da su da daddare zuwa wannan gari na Sina. Qala fa asri bi ibadi laylan, ya ce kayi tafiyar dare da mutane na, ai da bayina, afwan, da bayina da daddare, innakum muttaba'un, amma fa za a biyo ku, ku tafi da daddare amma fa za a biyo ku. Fa jama'a Musa alaihi salam bani Isra'ila, annabi Musa alaihi salam ya tattara banu Isra'ila wanda suka yi imani da shi, wan talaqa bihim laylan, ya tafi da su da daddare. Ai falamma alima fir'aunu bidhalika, yayin da fir'auna ya samu wannan labarin, jama'a jaishahu, ai wan talaqa khalfa Musa wa man ma'ahu, sai ya tattara sojojinsa gaba ɗaya suka bi annabi Musa da wanda suke tare da shi. Wa wasala Musa biman ma'ahu ila shati al-bahr, annabi Musa da wanda suke tare da shi suka je can baki. Ka tada man tica, tica bacci yake, tada shi. Ka gan shi nan tuntane ya sungula kai ya cire hula ya sha iska yana ta zuga bacci, kuma tica ne ba yadda na tambaye yana son ɗaliban shi su riƙa bacci, ya ce a'a, amma shi tun ɗazu yake bacci, tun da aka fara karatun nan bacci yake miskini, kuma yana nan tun la'asar. Wada wada ya yi bacci, ya zuba bacci, tica da bacci a aji. To kai ka je yanzu ɗalibai ka sai ka doke su, wai yanzu na tambaye ya yake da ɗalibai, ce sun isa su yi bacci, gashi uban sai na gaya masu za mu ɗau hoton ka mu sa a Facebook, ga malamin ku na bacci, ba na san makarantar ba. Ka ce menene an yi hutu? Jaraba kuke hadda aljanu a makarantai? Ya za ka je bacci? Ka ji miskini. To dama ɗaliban ku da sun ga jaraba ta zo sai su ce aljanu, ba haka suke muku ba? Ba sa son mathematics, ba sa son physics, ba sa son chemistry, ko kuma kun ce sai sun yi. Su wasan kwaikwayo suke so su kalla. To kun ce sai sun yi, daga ne su faɗi ajin gaba ɗaya su ce aljanu, sai wasu su saci takardar su ruga kawai daga nan shikenan. Ba duk shirme ba ne. In ba haka ba, ba sa aljanu, ba gari aljanu sai da jarabawa. Ana da zo jarabawa ta yi ta tashi ta faɗi kawai ta gaba ta iya ba. Eh? Shi makarantar shi Eh, to ai shi yasa kai ya ce suna ta jarabawa da aljanu. To ai aljanun ba sa tashi sai za a jaraba. Shine ai na gaya maku, yarinya da ta tashi ta je ta ga bata iya ba, ta ga bata iya ba, ta duba bata iya ba, ba yadda za a yi ta tashi ta fita, sai ta ce aljanu sun kama ta, ta tsalle ta faɗi kawai ta ihu. Sauran sai su fita da gudu, duk aljanu sun tashi. Ƙarya ne, ku zazzabga mata bulala ku gani. Ƙarya take, bata iya ba ne. Maimakon ta fita haka nan ta ce bata iya ba, ta ce wai aljanu sun kama ta. Su aljanun jaraba koko ta kira su taya ta jaraba, su ba su iya ba. Aljanu suna da wayo ne? Ƙarya ne wannan kawai dai, su dai suna iskancin su. Me yasa sai lokacin jaraba suke tashi? To Allah ya sauƙaƙe. Kai dai ka daidai da bacci mu yanzu wannan ba dalili da za ka yi ta bacci a nan ba ne. In ba ka ba mu sa a ɗauke ka hoto a sa ka a farkon page na Facebook, su je su gani su ma ɗaliban naku da kake hana bacci. Ga malamin su ne ya zai share bacci. Ka san ko kafin gobe ka kai bangon duniya. Ka ga miskini da wayo yanzu ya ji za a ɗauka hoto, sai tashi ya sa face mask. Ya mai da hular shi ya sa face mask. Kaga ko dai za a ɗauka ba za a gane mai fuskan ba. Kai, Allah ya kyauta. Da aka waɗannan mutane aka yi masu wasala Annabi Musa ya je wannan, su kuma ya shiga bakin rafi har ya kai. Wa alimat banu Isra'ila anna Fir'auna wa jayshahu min wara'ihim. Fir'auna, banu Isra'ila suka gano yanzu sun sani cewa Fir'auna da jama'ansa sun biyo su min wara'ihim. Fa khafu wa qalu li Musa, sai suka ji tsoro suka ce ma Annabi Musa, na baya baya ne ce inna lamudrakun, ya ce aiko an kusa riskan mu, ga munan an biyo mu, za a riske mu. Annabi Musa ko na ji saboda ya dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya ce fa qala lahum Musa alaihi salam kalla, ya ce ina kakka damu har abada, inna ma iya rabbi sayahdi, Ubangiji na tabaraka wa ta'ala yana tare da mu kuma zai shiryar da ni, zai ce ga abin da za mu yi. Ashuara waja'a ta'yidul fawri li Musa alaihi salam, nan ko take taimako ya zo na gaugawa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Aka ce masu qala ta'ala fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an idrib bi asaka al-bahr, aka ce kawai sa sandarka ka doki ruwan nan. Annabi Musa ya daga sandar shi ya doki teku wanda ake cewa Baharul Qulzum, fanfalaqa, nan take wannan teku ta tsatsage, fakana kullu firaqin qattawdil azim, sai kowane yanki na ruwan nan ya koma kamar wani ɗirkeken dutse. Kawai aka ga ruwa yayi tudu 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 tudu, ga hanyoyi nan ciki kawai ko ina. Banu Isra'il gida 12 aka ce kowane da hanyarsu su bi cikin nan. Amma cikin aisar ce aka yi da aka bi hanyoyin ma sai da aka sauƙaƙe, wanda suke ta nan suna ganin ta nan, wanda suke ta nan suna ganin ta nan, dan kada wasu ɗauka wasu sun halaka. Mutum sama da 600,000 da wani abu, wajen 700,000. Shi kuma Fir'auna ya biyo su wajen su kuma miliyan 2 da wani abu. Suka biyo waɗannan mutanen suna so su tadda su. Aka zo aka samu ruwa wanda shi kuma zurfin ruwan nan wajen mil abin nan mil 2.5 ko miliyan 2.5. Haka ne malaukar? Eh? 2,500. Shi kuma zurfin shi 1,100, faɗinsa 1,500 kilomita mil. Kai yanzu zurfi a ce maka kilomita 2,500, faɗi 1,500, a ce ana so a tsallaka wannan, ga zurfi ga abu. Da ya doki sandan nan, Allah da ikon sai kuka duba cikin wancan littafin da makaranta al-yaqin at-tawakkul wal yaqin wat tawakkul ko ciki cewa aka yi da ya doki ruwan nan da sandanta da sandan shi, ayyukan da aka yi ba kaɗan ba ne. Na farko aka rage gaban wurin, na biyu aka cike ruwan, ba zurfi ba ne, don in zurfi ne mai wannan zurfin suka shiga kafin ma su fito tudu fa. Saboda haka da ya zama wannan aka dokai sai ruwan ya zama leveled, ya zama ya yi level, ƙasan cikin tabo ya bushe, sannan an yi leveling ɗin shi kuma bayan ya zama tsandauri ƙasa busassa, saboda a samu takawa, domin inda ba naka nan ba cikin tabo ma nutsewa za su. Dan wannan zurfin ga tabo mutum ya shiga ai ba za a ma gan shi ba. So sai aka zo aka yi mai aka ɗago shi ya dawo daidai da ƙasa. Sannan bayan haka nan kuma ba taɓo ya bushe, sannan suka taka suka tsallake, kuma gaban da take da faɗi kilomita 1,500 aka matse ta, yanzu suka hau yanzu suka tsallaka. Kai ka ce ka tsallaka kwata ko kwalbat wanda za ka zo, babu wata wahala. Ga yawan mutane, inda an basu kafin kowa na baya sai ya riƙa jin tsoron ko shi za a tadda ma. To sai aka matsa gaban ta yadda kowa suka fita, suka shiga tare, suka fita tare. Ya fito ko?
Wannan ke nuna cikakken ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan irin zurfin da wannan yawan mutanen, mutum sama da 600,000, a ce an zo sun fita lokaci ɗaya, sun shiga tare, sun fita tare, babu wanda ya waiwaya ya ce ina wane, alaman sun baro shi, shi yana ciki. Gaba ɗaya suka shiga suka fara, gaba ɗaya suka bulla gaba. Allah da iko yake. Sau da haka shi ko Fir'auna suka taho shi da mutanensa suka zo, aka zo wa abara Musa wa man ma'ahu al-bahr. Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi suka tsallaka ruwan nan. Walamma wasala Fir'aunu ila shati al-bahr, yayin da shaydan wannan Fir'auna shi ya zo bakin gaban rafin, kun san mai girman kai, wa wajadahu qad infalaqa, ya samu gashi nan ya buɗe hanyoyi ga sunan ko ina, saboda ya ƙara girma wurin mutanensa, tunda shi daga zuwal fikiri ke yakan mutanen nan. Qala laqad shaqqa al-bahru faraqan minni wa mahabatan min azamati. Yace kun ga marafi ma muna zuwa saboda tsoro na, kafin ma mu ƙaraso har ya buɗe mana hanya mu wuce, saboda ganin girma na, yana ganin daraja ta, har ya buɗa mana hanya, ba sai mun ɓata lokaci ba, mu ciki kawai. Ya gaya masu, ya ce wai rafin an buɗe shi ne saboda shi. Wa abara Fir'aunu bi junudihi, nan take ko Fir'auna ya zo shi ma ya ƙetare da shi da mutanensa albahara khalfa Musa, ya ko shiga ya bi annabi Musa. Walamma tawassata alma, yayin da Fir'auna da jama'ansa suka kai tsakiyar ruwa, adal ma'a li suyulatihi, sai ruwan ya ƙara dawowa yanda yake haɗe, yana ambaliya yana tafiya, ya zo ya haɗe duk wannan wurin nan da ya buɗe, yanzu ruwa ya koma ya game gaba ɗaya, ruwa ya ci gaba da kwarara inda yake wucewa, ya ci gaba da tafiya. Wa huna lamma adrakahu al-gharq, anan ne lokacin da ya ga nutsewa ta zo, ahabba an yamkura ala Allah, sai ya niyan bari ya makirci, ya ƙara shirya wata dabara. Ya ce ai shi ya yi dabara. Faƙala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Ya ce na yi imani ga wato babu abun bautawa sai wannan da banu Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma ina cikin wanda suka miƙa wuya, yanzu yanzu na bi su. Saboda haka an ga wahala, ina maganan tuba? Saboda haka da lokacin da mutum ya ga wahala, da lokacin da dama ta sulle ta kaman tsufa ko rashin lafiya ko abu, mutum ya ce ta dalilin wannan ya daina zunubi, ba tuba ya ba, kasawa ya yi. Tuba so ake mutum ya ji yana yin ba daidai ba, wa mutum yana nan shi sahihun, lafiyar shi lau, yana jin abun nan, kuma sannan yana son rayuwa, yana ganin gashi nan ba wani abu da ya damai, ba matsala ba ce, ba dan ciwo ba, dan tsufa ba, dan ya kasa ba, kasawa ta hanyar shekaru ko ta hanyar wadata ba su suka sa ya daina zunubi ba. To wannan ita ce tuba. Ma wanda zai tuba dan kuɗi sun ƙare, wanda zai tuba dan shekaru sun ƙare, ko wanda zai tuba dan ba a yi da shi, duk wannan ba tuba ya ba. Masu cewa wai mota ta gudu ta basu da ƙura, to ai tsere masu motar ta yi, da za ta tsaya da sun shiga. To ashe ba su tuba ba kenan, ba tuba suka yi ba, kasa suka yi. To haka waɗannan su ne abin nan ɗinsu. Don haka shi haka yi. Kuma sannan dama akwai lokacin tuba wanda ake kullewa, akwai am, akwai khas. Am shine lokacin da rana ta hudo daga mafaɗarta. Khas lokacin da mutum ya shiga gargara, mutum ya ji alaman mutuwa zai, sannan ya ce ya tuba. Ba a son wannan tuban. Saboda haka shine wa an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Jibril shi na qultu ko wat tawbatu inda al-ihata allati fiha al-halaka la tanfa. Tuba lokacin da mutum ya shiga hannu, aka kewaye shi ko ta ina ba inda zai gudu, ya ga zai halaka, sannan sai ya tuba, la tanfa'u, ba ta amfani, wala tuqbal, ba a karɓarta, li'annaha nazirul gharghara, domin daidai take da gargara lokacin rai ya fita, inda lahzatil ihtidar, lokacin da mutum ya ga mala'iku na sauka za a cire mai rai, sannan ya ce ya tuba, ba amfani. Wa Nabi Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam, an sano daga Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Jibril, yace ai Jibril yace, Jibril ya ce ma manzon Allah, ya ga annabi yace laura aitani wa ana akhudhu min hama'il bahri, ai yace ai tina, yace da ka ganni lokacin da na ɗebo tabo na rafin nan na yaba shi a bakin wannan Fir'auna dan ina tsoron kada ya kalmar shahada, da ka sha mamaki. Fa addassahu ai fi Fir'auna, ina rufe bakin Fir'auna da shi, da kai mamaki. Makhafata an tudrikahu rahma, saboda tsoron kada wata rahama ma ta same shi, kada in bari yayi wata magana da zai samu rahama, saboda haka na ɗebi ƙasa na yaɓa mai a baki.
A can baya da muka karanta, aka ce sai da ya dinga kiran Annabi Musa har sau 70, yana "Ya Musa, ya Musa, ya Musa", matsayin a taimake shi. Aka ce Annabi Musa ya banza da shi saboda ya yi fushi da shi, saboda fushi da Allah, saboda ɓanna da ya yi. Amma sai da aka ce sai Allah ya tambayi Annabi Musa, ya ce, "Ya Musa, yaya Fir'auna lokacin da ya dinga kiran ka har ya kira ka so 70 ka ƙi ansawa?" Ya ce, "Ya Allah, abinda Fir'auna ya ai ya wuce a saurare shi ma a yi masa wani abu." Ya ce, "Gaskiya ne." Ya ce, "To amma ka gani, da ƙyale ka ya kira ni a wannan lokacin da yake ta cewa ya Musa, ya Musa, da barin ka ya sai ya koma ya kira Allah tabaraka wa ta'ala so ɗaya ya kira ni, ni da na ji tausayi, da na ƙyale shi." Shi yasa jama'a, mu koma ma Allah tabaraka wa ta'ala, mu riƙa roƙon Allah duk wani abu da ya dame mu, mu kai kuka wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kun dai ji, gashi nan shine ke da maganin abu, shine wanda yake mai haƙuri, a yi masa abu, a yi, a yi, a yi, a yi, sai kau da kai. Al'afu. Qala ta'ala raddan ala shahadatihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa raddi akan magana, ya ce al'ana, yanzu ne, wa qad asaita, bayan ka yi tawaye, ka ƙi, qablu, ka saba gabanin wannan, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin mabannata. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau ne za mu tserar da kai da jikinka, zaka halaka kam, amma za a cire jikinka a ajiye shi a doron duniya dan ka zama abun wa'azi ga wanda zai zo bayan ka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Da yawa daga cikin mutane, da yawa, laghafiluna an ayatina, sukan shagaltu, ba sa lura da ayoyi. Duk abin da ake nuna masa na wa'azi ba sa ji. Wani ko ya gan shi a jikin shi ma sai ya ce haka nan dai kawai, abin coincidence ne, faɗowa kawai yayi, ba haka bane, ba musakhar bane al'amarin, ba hore shi akai ba, kawai ya dai faɗo ne haka, ya ma iya samun kowa. Yunus 91 zuwa 92. Wa hakaza sha'at iradatullahi ta'ala, haka dai Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya so ya kasance, haka abin ya faru. An yunajji badana fir'aun, an yunjiya badana fir'auna min al-ikhtifa, ya cire, ya fitar da jikin Fir'auna daga wannan ɓoyewa, a fito da shi fili. Wa yulhimul fara'ina min at-tahniti, ai sannan ba haka nan ya nuna ma sauran sarakunan da suka biyo baya yadda ake sa ma jiki maganin rashin zuganyewa, a sa masa, shine at-tahnit, a za a sa masa wannan maganin, a sa mai yadda za a sa mai wani ruwan magani kada jikin ya zuganye, ya zama kowa zai gani. Ai wa nara jussatahum ila al-yawm, mu riƙa ganin gawansu har yau, a nuna masu waɗannan abubuwa. Litakuna lana izatan, ai dan wannan ya zama mana izatun wa ibratun, ya zama mana wa'azi kuma abun lura. Walina'lama anna Allah yahkumu, kuma musa Allah tabaraka wa ta'ala yakan yi hukunci akan abin da ya ga dama. Wala mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda zai bibiya ya ce ai abi a tantan me yasa aka yi haka, me yasa Allah ya haka, ba wanda zai tambayi Allah. Wa huwa sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi ne, kowa za a yi masa hukunci ga matsayinsa. Wa hakaza tatwi safhatun min safahati zulmi fi tarihil bashariyya, haka nan kuma ake naɗe duk wata takarda daga cikin takaddan zalunci a tarihin ɗan adam. Ka zo ka ganta, ga tana an zo da komi, da an faɗi an bari, yanzu kuma ga nan an buɗe takarda an kulle gaba ɗaya, an gama zalunci, yau an tafi ƙarƙashin ƙasa. Qala ta'ala waja'alna minhum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawmal qiyamati la yunsarun. Haka nan muka sanya su, su waɗannan mutane halakakkun nan, suka zama jagorori ne su, shugabanni ne su, ba abin da suke yi sai kiran mutane zuwa ga wuta kawai, su ja mutane zuwa wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, ranan kiyama kuma sannan bayan haka nan ba wanda zai taimake su, ko kuma a ƙyale su cikin wuta, aka za a ƙyale su, a kora su, su kira mutane, su su tafi, su ma a ja su, a ja su, su kira wanda suka halakar. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na, sannan a wannan gidan na duniya kuma muka biyo masu da tsinuwa, aka nisantar da su anan. Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, sannan ranan kiyama kuma suna daga cikin waɗanda kowa bai son ya zo kusa da su, suna abun kyama, saboda masifar wuta tana sa mutum ya zama abun kyama, ba wanda zai so ya zo kusa da wuta. Wasu za a sanar da su alghauta, muka yi maganan wannan gauta nan na aka yi bayanin illanta, aka yi bayanin su, ga su yadda za su zo, wani ruwa ne da ke fitowa daga farjin mazinata, haka za a ɗauka ita ce a ta shayar da waɗannan, wasu a kai su can wani wuri kurkuku ana shayar da su tinatul khabal, wasu ana shayar abun nan, ga su nan dai kowa da inda gurbin da za a kai shi ne ga wulakanci, ga abubuwa, ga wari, ga ƙazanta. Allah ka tsare mu. Wa qala ta'ala Kam taraku min jannatin wa uyun, abu nawa suka bari? Sun bari da yawa, sun bar gonakansu, wa uyun, da marmaro ruwa inda suke ban ruwa da shi. Ga gonaki nan an noma, an yi ban ruwa lafiya lau, amma yanzu sun fita, sun an halaka su. Wa zuru'in ai wa maqamin karim, haka nan ga shuke-shuke, ga matsayi babba irin wanda suke ji da shi na aminci wanda suke samu da, yanzu an koma yanzu ina, komi ya kwari ya ƙare. Wa ni'matin kanu fiha fakihin, sannan da wasu ni'imomi wanda da ciki suna jin daɗi, suna abin nan ba, suna shagali, suna dariya, suna hira, suna morewa akan wannan, yanzu gaba ɗaya an tafi da su. Kadhalika wa awrathnaha qauman akhari, haka nan muka kore su, muka halaka su, muka ɗauki wannan matsayin kuma muka damƙa ma wasu, kuma har yau ana yin haka nan. Kuma baka da alaihimus sama'u wal ard, waɗannan mutane sama da ƙasa ba wanda ya baƙin cikin mutuwarsu. Idan mutanen kirki suka mutu ko suka halaka, to sama na kuka, ƙasa na kuka. Ko yanzu kuma haka yake, mutumin kirki yana sallah, yana ibada, yana zama wurin alkhairi, yana abu, da ya mutu ƙasa za ta yi kukan kewar shi, sama za ta yi kukan kewar aikin alkhairi da take gani. Sama, ƙasa nan ake yin aikin alkhairin, sama ta nan yake wucewa, to sama ta daina gani, ƙasa an daina yi akan ta, su fashe da kuka duka. To mutanen banza sama ba ta yi masu kuka, ƙasa ba ta yi masu kuka. Azzalumai sama ba ta yi masu kuka, ƙasa ba ta yi masu kuka. Wa ma kanu munzarin, kuma ba ƙyale su ba, ba a bar su ba. Ga su nan din, sama ba ta yi kukan su ba, ƙasa ba ta yi masu kuka ba, sannan kuma ga su nan gaba ɗaya ba a ƙyale su. Waritha banu Isra'il qauma Fir'aun wa akalu khairatihim, haka nan mutanen Banu Isra'ila Allah ya gadar da su wato mulki da kuma abubuwan da mutanen Fir'auna suka mallaka. Duk wani alkhairi nasu aka ce ku kwasa kawai, an ban muku, ba wani abu, baka gina gida baka komai, baka zo ka zaɓi wanda kake so ka shige, baka yi noma, baka yi shuka, baka ɗebi gonan da ka ga dama ka riƙe, ka ɗebi amfanin ka kawo gida kawai, shikenan. Haka aka ce masu yi, haka Allah ke abinsa. Qala ta'ala: wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna, muka nan aka nan muka gadar da mutanen da da ake rena su, ana ganin su ba kowa ba, ana wulaƙanta su, muka gadar da su mashariqal ardi wa magharibiha, muka gadar da su mahuda rana da mafaɗa rana, ko ina arzikin su ne, ko ina aka ba su, duk inda faɗin mulkin Fir'auna ya kai. Allati barakna fiha, wanda muka yi mata wurin albarka, muka sa masu albarka ko ina. Wa tammat kalimatu rabbikal husna, kalman Ubangijinka wanda tafi kyau ta tabbata, kalman la ilaha illallah, ko ina ta koma, ala bani Isra'il, komi ya zama abin da aka yi masu alkawari za su samu ta dalilin wannan kalma, sun samu arziki, komi ya tafi, rayuwa ragada, bima sabaru, saboda abin da suka yi na haƙuri, sun cije sun yi haƙuri, yanzu ga sakamako. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu, haka nan muka rusa duk abin da Fir'auna ya aikata da shi da mutanensa. Wa ma kanu ya'rishun, da abin da suke yi na amfanin gona, su rarrata idan abubuwa masu yaɗo ko wani abu da suka yi na gine-ginen abu na dukansu, in an sa fulawoyi da an sa masu yaɗo, an sa waye, gaba ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙwace wannan, aka halaka su. Adana Allahu wa jarana. Wannan shine azzalim namba na 9. Mun gama shi, qaddarar Allahu lana albaqa. Gobe za mu ji kuma masra'u Qarun abidul mal. Shi wannan kun ji wancan, za a ji Qarun shi kuma wanda yake abin bautar shi shine dukiya, kuɗi, kuɗi, abin nan money. Ce shi in ya ji magana kawai, in ba maganan kuɗi ya je ba, ce to wannan magana ma ta banza ce. Su in suna so a magana da su, ya ce kawai su kullum kuɗi kawai, in dai ba maganan kuɗi a magana, maganan banza ce. In kana so kai masu magana, money, time ma is money, money, ko ina money, money. To ga ɗan bautan money nan, za a ji yadda ya kwashe gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala, in qaddara Allahu lana al-baqa. Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.